صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
A masu surutu na nan wajen da yaran nan suke, kowa ya zana gurin su zauna.
Dubi girman Allah da san manzan Allah su ban su yi mana shura.
محمد عبد الله غير مشبه به بشر، من رام ذلك صفه فهو صفة شبهته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه. محمد لم يعرفه غير إلهه، يضيق جميع الكون عن حمل كونه، تعرف به الحق وهو منكر مدلسم سر لا يريم بقرصه. محمد شمس الحج فضلا وشهرة، وهو العلم المعروف أين تنزه. جمادات هذا الكون تدري محمدا كذا العجم والأعجام من بعد قربه تنكر معروفا لدى كل أكل، فما عرف المختار إلا بنفسه، فمنا أتانا مرسلا وهو رحمة من الله مولى الخلق، أعزم بخلقه وزكاه رب العرش، وهو مبرز وقربه قربا يحال لجنسه، وما ولد الرحمن فهو عبيده، فجل إلهي ليس شيء كمثله، ولكن على الخلق فضلا وشهرة محمد ذاك الأب دون مشبه. To alhamdulillah, wayannan baitoci da na jawo su yanzu su ne dalilai, su ne injina waɗanda ta dalilinsu ne ake ɗebo dukiya mai yawa a kashe ta. ‘Yan uwa, lokacin da za a yi bacci a kwanta a huta a ƙi kwanciyar, a zo a zauna a raya dare ba don komai ba, don a ji wane ne Muhammadu Abdullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ne kowa dai ya ga yanzu yadda tsarin nan yake. Dare ne yanzu da ya kamata a je a kwanta a yi bacci. To amma bacci yanzu ba zai yi ba. Dalili, akwai wani abu a can cikin zuciya, wanda wannan abun na cikin zuciyar shi ne ya motsa aka ɗauki wannan dare cewa zuwa za a yi a yi ta zarafin wannan dalilin da isa wannan abin da yake cikin zuciyar. Za ka ji Shehu radiyallahu anhu yana cewa laqad harrama alwajdul halala, laqad harrama alwajdu alhalala muhallilan haram, wa hal hadha alqada'u sadid. Yanzu kaga soyayyar manzan Allah ta.
Ta sa abin da ike halal ne a gurina, abin da yake halal ne a gurina, yau tsananin bege ya sa abin da yake halal ne a gurina, to gashi kuma yanzu ya zama haram, ma'ana an tsare shi. Yake wannan hukunci ko ya yiwu? To alhamdulillah. Yan uwa, farko ina ba da nasiha. Ka san gaskiya fi sabilillahi, jama'an mun gode wa Allah, masoya ne, soyayyar manzo Allah ba wanda zai koya mana san manzo Allah. Allah ya halicci jininmu da ruhinmu da tunaninmu. Rijali, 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 la ilaha illallah. Barka da sauka, barka da sauka. A samu a zo a zauna a nan gurin cike yake da gaggan jikokin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan gurin cike ike da gaggan masoyan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanda zuciyarsu ba komai a ciki sai wannan shugaba. An faɗa cewa idan aka yi la'asar wani lokacin sai a ga shugaba yana kallo yamma. Me kake kallo ne ya Rasulallah? Ce wasu rijalu ne nan yamma za su kullo, waɗanda suka yi fice a cikin ƙaunata, so na ba a fi su ba, har ma sai a je na cewa ina ma zan gamu da 'yan uwan nan nawa. Ya Rasulallah, mu ba 'yan uwanka ba ne? Ce a ku sahabbai ne ai, akwai 'yan uwana suna nan za su zo, za su zo suna nan, amma yanzu ba su zo duniya ba tukunna, in ji shi, amma za su zo. Su waɗannan yana daga siffarsu, za su iya ɗiban duk abin da suka mallaka a duniya don su ganna sau ɗaya. Wannan hubbu kenan. So isa nan gurin makarantar maulidi, billahi lazi ma'anoninta suna da tarin yawan da 'yan maulidin ma har yanzu ba su kai kan inda ake so a ce wai kun san ku kan kuma me kuke yi. Magana ce ake yi fata mashhadin sayyidul wujudi a nan gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan gurin duk motsin da kaga an yi, shugaba ake so a gurin nan. To mahalli ne na ƙarfin abun ya dusashe ido ma sau da yawa ba a iya idrakinsa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ba inda za ka nemi bayaninsa sai a gurin mahaliccinsa Allah rabbul izzati wal jalal, sarkin ƙarfi, mai iko, mai kibriya'u, mai cewa in na ga dama duk sai in goge ku in sake sababbi, kuma ba wani wahala ma a gurina. Mai jin ƙarfi wanda ya ce sammai da ƙasai ma a kwana 6 na yi su, kuma da na gama aikin ko gajiya ma ban yi ba. Sammai da ƙasai fa, da duniyoyin nan, da galaxy galaxy ɗin nan, Da makamakan duniyoyin da suka ninka duniyarmu. Allah ya ce a kwana 6 na yi su. Da na gama tsaf kuma sai na ji ban gaji ba. Wai dan ya gaya maka kai ɗan adam duk rauninka ka gane me yake so ya gaya ma. To wannan sarkin shine ya halicci wannan bawa, wanda in dai ya yadda shi wannan bawan, Allah ya ce to ni ma na yadda. Idan ya ce bai yadda ba, to Allah ya ce to ni ma ban yadda ba. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina ba da shawara,
Na.
idan watan azumi ya zo,
Na.
maimakon karance-karancen tafsirin nan da ake yi, kowa ya ɗauko wani mashhadi na shugaba a cikin ƙur'ani a matsayin malamin da zai fassara kitabun layi, ya ɗauko wani zance da Allah yi da kan sha'anin manzan Allah ya gaya wa mutane, daga nan in ya gama in shiru da bakinsa.
Na. Na. Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Domin wato Shehu Ibrahim yana cewa fa Ahmadu sirrin zati, manzo Allah sirrin zatin Allah ne. Wani abu ne da yake mai ƙarfi ake mantawa da shi. Su mutane a fahimtar su shugabanmu wani mashhadi ne ƙwaya ɗaya tak wanda bai ya canjawa. In ka san annabi ta nan gurin sai ka je za ka ansa tambaya a gun Allah. Yau idan ya fito akan wannan muƙamu, to Allah ya kai mu gobe, to wannan mukami kamar ma ba a halicce shi ba ne, a wata ƙofa zai fito kuma. Idan ya fito a nan gobe, jibi sai i komo ta nan ɗin ya kuma tsallake wancan ɗin kuma. Wannan a hawalu ne nasa wanda in ba ka shiga da'irar masoyansa da hakika ba, wallahi ba za ka san wannan ba. Shugaba alaihi salatu wassalam a rayuwarsa idan doguwar tafiya zai yi, sai a ɗauko taguwa sai ya hau, sai ya hau. Idan gajeriyar tafiya zai yi, sai a ɗauko masa doki sai ya hau. Idan
Ba wani.
Idan gajeriyar tafiya zai yi, sai ya tafiya sa kafa, sai ya tafi a kafa. To waɗansu she su ɗauka ita waccan doguwar tafiyar saboda gajiya ne sai ya hau abin hawa. To kuma ba haka ba ne. Shi shugabanmu za ka ji a wajen siffanta shi a ƙira jikinsa, sahabbansa suka ce shi shugaba wato sabuɗal asbi, wannan siffar manzo Allah ce, siffar jikinsa ce sabuɗal asbi. Shi shugaba alayhi salatu wassalam, wato idan ya zauna, ka san yanzu in kai zama, idan ka zauna ka daɗe a zama iri ɗaya, ƙafar ka riƙewa za ta yi, ko jini ya daina gudanawa jiki. To banda shugaba wannan zatin da Allah ya rantse da shi, ya ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
To banda wannan Banda wannan zatin nasa sallallahu alaihi wasallam. Shi sa lokacin da zai tafi hijira, ai an faɗa ko? Tagoyi guda biyu sai da na Abubakar ya tanada suka fita can wajen gari. Da aka fita can wajen gari, aka kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tagoyi guda biyu.
Guda biyun za a
Allah. Aka kawo manzan Allah wannan tagoyi guda biyu. Da ya hau aka kama tafiya. Bayan da shugaba
Allah ku musu magana, har wani irin abu. Su tashi, su tashi daga gurin duk wanda suke gurin. Su tashi. A sa ne. Yanzu bayan Ba za ta yi ba.
Wai injin za a sawa. Allah, Allah. An fara ya ta dinga ɗauke, sai ta dinga ɗaukewa.
Ɗaukewa take, me yasa? Abu shi za yi matsala. Ba wani lungu shi yanzu ba wani zafi da ake.
To saboda haka, to a bar shi haka ko?
A bar ta haka.
Ta yi haka.
Ta yi. Kawai riƙe ma.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya kama hanya wacce zai hijira, da ya tafi, ya tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ku ɗauko mana kwarin da faɗa za ku ɗauko abu. In kun san ita kuke tunani ku ɗauko mu.
Allah. Yau an akwai wani abu da za a ɗauko wanda zai ba ta dacewa.
Kun san da Fankar za ta yi amfani ma sai a batta a gurin, ba sai an nema ba, a batta a gurin ma.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam da zai tafi hijira, da ya hau taguwan nan, ya je suka yi tsakiya, sai ya zamanto manzo Allah sai ya sauka daga kanta, daga kan wannan taguwa. Duk wanda ya je daga Makka ka tafi Madina, ka san irin nisan da yake tsakanin Makka da Madina. Da aka je rabi sai da luludi sai ya sauka, sai ya sauka. Da ya sauka sai ya tafi a ƙafa. Masana suka ce a ƙafan nan ya ƙarasa Madina. Kaga kenan kwanakin da i akan taguwar nan ba su kwana 3 ba. Da aka shiga Madina, saboda Allah ya nuna matsayin manzan Allah, ya nuna wa mutanen duniya ga fa yadda shugaba yake.
Sallallahu alaihi wasallam,
Da ya shiga cewa ikhallu sabilaha fa innaha ma'mura. Ku ƙyale taguwata, kar wanda ya sha gabanta, kar wanda ya ce a gidan wani zan sauka. Ku ƙyale ta, tunda ta ɗau jikin nan nawa, to yanzu tana karɓar saƙo ne daga Allah. Taguwan nan da ya sauka, da aka je shine ta je ta nuna inda zai sauka. Allah ne ya kai ta. Shi shugaba sirrin Allah ne, wani sirri ne ɓoyayye da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rufe shi a cikin sirrin halararsa. Saboda haka idan ya fito ta wannan siga, saboda matsayinsa, sai ka gan shi ya share gida daga farko zuwa ƙarshe.
An siffanta shi da cewa wa yakhdumu lil ahlina, manzo Allah yana hidima ga ahalin gidansa. Duk ahalin gidansa manzo Allah hidima yake musu. Yakhsifu na'lahu, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam za ka riske shi yana ɗinki takalmi. Kaga wannan shafin? To kar ka je ka tsaya da wannan shafin shi kadai. Kar ka tsaya da wannan shafin shi kadai. Wannan wani abu ne daban, sai ka samu ma'abotan sanin abin sun gaya ma wani sirri ne ya sa shugaba yake yin haka. Ana nan kuma